Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku je fitacciyar 'yar gwagwarmaya a Najeriya, Hajiya Naja'atu Muhammad, ta halarci taron masu ruwa da tsaki na ADC a jihar Kano. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na ruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Fitacciyar 'yar gwagwarmaya a Najeriya, Hajiya Naja'atu Muhammad, ta halarci taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar ADC reshen jihar Kano. Jam'iyyar ADC reshen jihar Kano ta gudanar taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar domin tattaunawa kan makomar jam'iyyar da kuma yadda za a kara ƙarfafa haɗin gwiwar membobi wajen cimma nasara a siyasar jihar kasa baki ɗaya. Taron ya sami halartar manyan jigajigan jam'iyyar, ciki har da Honorable Musa Shu'aibu Ungogo, shugaban jam'iyyar na jihar, da Honorable Al-Amin Little, ɗaya daga cikin dattawan jam'iyyar, Sadiq Aminu Wali, jigo a jam'iyyar, Dr. Tahir Baba Impossible, fitaccen mai fafutukar siyasa, da Dr. Akilu Indabawa, ɗan siyasa kuma mai kishin kasa. Hajiya Naja'atu, fitacciyar 'yar gwagwarmayar samar da ingancin shugabanci a Najeriya, wacce ta jaddada buƙatar haɗa kai da ɗaukar matakai na gaskiya domin inganta dimokuraɗiyya da ɗorewar shugabanci na adalci a Najeriya. A wani hannu kuma ku je Muhammad Danjuma Goje, ɗan majalisar dattawa daga jihar Gombe, ya koka kan yadda aka warewa arewa maso gabas naira biliyan 19 kawai, yayin da Lagos ta samu manyan tiriliyoyin kuɗi na gyaran hanyoyi. A cewar Goje, hanyoyin arewa da dama na fama da matsala sosai. Ya lissafa manyan hanyoyi 10 wadda suke bukatan gyara a yankin arewa, tare da roƙon 'yan uwansa 'yan majalisa akan su marawa wannan kokin nasa baya. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.